Akwai ɗan uwa da ya rubuto tambaya akan saki. Ya ce, "Assalamu alaikum. When a man sent his wife home after some months, he gave her one divorce. It is acceptable in Islam by saying she should go and pack her belongings with one divorce, by not marrying her again or anymore. What are the consequences of such actions? Wassalam." A ɗan uwa Dr. Nura, Professor Nura, ya daɗa tambayansa, ba iya abin da yake nufi ba kenan, bai yi bayanin da ya kamata ya a cikin tambayar ba. Abin da yake nufi, mutum ne ya sake matarsa, ya kori matarsa gida a lokacin tana cikin al'ada. Ina so ku gane case ɗin. He sent her to her house ko her parent house when she is in menstruation period. Ya ce ta tafi gida a lokacin tana al'ada. Ta je ta zauna zuwa wani lokaci, an yi masa magana ne ko ba a yi masa magana ba, he sent her one divorce, ya aika mata saki ɗaya. To sai aka ci rashin sa'a, a lokacin da ya aika mata sakin kuma tana al'ada. To tambayar ta farko shine, shi a nan cikin takardar an yi magana ne da shi a baka, bai ce bai yi magana menstruation period ɗin ba. Shin tambayar a nan, sakin da ya sake ta tana al'ada, sakin yayi ko bai yi ba? Amsar ita ce, zance mafi inganci, duk wanda ya sake matarsa tana cikin jinin al'ada, to sakin yayi, amma ya aikata laifi, ya aikata bid'a ko ya aikata kuskure. So when you divorce your wife in her menstruation period, so the divorce occurs Islamically. Kuma it is accepted divorce in part of Allah and His Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. But you made a mistake. It is not allowed Islamically to divorce your wife when she is in her menstruation period. But when you divorce her, it occurs and it will be counted. Because Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu divorced his wife when she is in her period. And Umar ibn al-Khattab took the case to Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam and explained to him. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam accepted the divorce and certified that the divorce occurs. So it occurs. So yanzu mata ba taka bace. Sannan abu na biyu, ya ce ta yi packing, he asked her to pack her belongings from his house. Wannan ba wani damuwa akai, there's nothing there. Since she is not your wife, she can pack her belongings. And we cannot count it as another divorce. If you are thinking that asking her after some months to pack her belongings from your house, it is another divorce. No, it is not a divorce. Daman she can pack her belongings tun da ka riga ka sake ta, ka rabu da ita. Kenan ɗaukewa kayanta daga gidanka ba wani saki ne sabo ba. To idan hakan ya faru, me iyaye kamata su yi? Sai a ce masa ya dawo da ita. Sai a ce ya dawo da ita, tunda dai ba saki ne na har abada ba. Idan yana son ta, ya ga zai iya ci gaba da rayuwa da ita, ya gyara kurakuransa, sai ya dawo da ita. Wallahu alam.
Ina mamaki ɗalibi da yake zaune a gidan nan ba mata yana irin wannan tambayar. Kuna nan a bushe a ƙeƙashe, gwauraye tuzurai, kuna tambaya akan rikicin aure. Wannan ya ce, malam, me hukuncin wanda ya raba zumunci tsakanin ɗan uwa da ɗan uwansa? Allah kiyaye, ya zama annamimi kenan. Wannan hukuncin in dai mai da wannan abun sana'arsa annamimanci, haɗa wani da wani, to ba zai shiga aljanna ba. Annamamu alqattatu la yadkhulul janna. Allah kiyaye mu. To ba ma kowaye, duk inda ka ga abu guda biyu ne a haɗe, in ba baka izini ba kar ka raba su. Ya za ka ga mutane suna zaman zumunci da mutunci, ka je ka shiga tsakaninsu ka raba tsakaninsu. Kuma yau wannan rayuwar haka ake yi, sai wanda Allah ya kuɓutar. Har ma kana jin tsoron ka ce kana da amana tsakaninka da wani, musamman in Allah ya taimake kana alaka da wani mai ɗan maiko-maiko ko wani mai ɗan matsayi, wani kuma lokacin zai shiga ya fita sai ya shiga tsakaninka da shi, sai ya raba ka da shi, sai ya yaƙe ka. Allah kiyaye. Ina da tambaya kamar haka: wai shin shisha haramun ce? Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Yanzu da a masallacin nan kake so in ce maka halal ne? Ga asarar kuɗi, ga masifa an kaje kiyama. Ibn Taymiyyah ya magana akan irin wannan kayan shaye-shaye da shisha ɗin da makamantanta, ya yi bayani akan haramcinsu. Da Allah malam, menene hukuncin zuwa mace masallacin juma'a? Abu ne mai kyau. Ita ba wajibi ba ne ta je, amma in ta je kuma abu ne mai kyau. Ai matan sahabbai suna zuwa masallacin juma'a. Duk duniya, duk duniya inda ka sani, in an gina masallaci ana gina masallacin mata. Da haka ana so su je, duk da ba wajibi ba ne. Kamar yara ƙanana ai ba dole ba ne a kansu, amma suna zuwa. Sai ka ce me hukuncin yaro zuwa masallacin juma'a? In ba ta je ba ta je TikTok ai, ko ba ka ba ne? In banda ma wannan tambayar ma ni akwai rainin hankali a cikin ta ma. Yanzu matan nan da suke zuwa gidan biki da kiɗa da rawa, ba a yi tambaya akan wannan ba, wai sai mace ta je juma'a wai a ce wai mai hukunci? Dan Allah ba haka ba ne? Su je gidan kiɗa, su je gidan biki, su je gidan rawa, su je gidan ba inda fa ba sa zuwa. Ka gansu a kasuwanni matan nan wallahi kamar ba matan aure ba. Mutum wai bai rubuto wannan tambaya ba, wai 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 masallacin juma'a. To karuwanci yake a masallacin juma'a? Haba da Allah. Yanzu irin wannan masu raunin imani, in wata mata tana abin nan sai ta ce, oh, ashe ba sai mun je ba. Ka ɗauke ta ku tafi, ka tura ta ta je, a je a yi wata huɗu ba ta ji tsoron Allah. Duk bukukuwa da ake duk suna zuwa, baka tambaya ba. Wannan ya ce Allah ƙara girma da arziki da ilimi mai albarka. Amin summa amin. Allah gafarta malam. Na ji ka ce masu raki in suna ciwo ba su da lada. To Allah gafarta malam. Ya ce wani irin kalar raki ne kenan kake nufi, wani rakin kake nufi? Ya ce ni saboda in ina ciwo ma kuka nake gaskiya. Ya ce wallahi sai an rarrashe ni nake yin shiru. To yanzu kai ka yi kukan kuma du a haɗa maka da lada? Ba haka ake nufi ba. Za ka yi kuka in ka ji ciwo, za ka yi kuka in ka shiga damuwa. Furta wasu kalmomi na nuna ƙin yadda da ƙaddara da faɗin wasu maganganu. Don a lokacin ma da na yi karatun na buga misalai ai. Nuna jin zafi, zubar da Hawaye, wannan duk baya cikin abin da aka rasa, abin da aka hana. Amma mun karanta hadisin a baya cewa Annabi ma ya faɗa cewa musiba in ta samu mutum sai ya yi haƙuri ya koma ga Allah. Haka malamai suke sharhi. Sharaɗin samun ladan jarrabawa da masifa sai ka yi haƙuri, ba wai sai ciwo ba, duk wata masifa. In ba ka yi haƙuri ba, ka yi zage-zage, ka je ka faɗi maganganu, to ya Allah zai haɗa ma abu guda biyu? Ai ka riga ka zubar da ladanka. Haka abun yake, ba canji. Amma kuka da yake shagwababbe ne kai, sai ka je kai ta yi, ba a hana maka lada ba. Allah ya yi maka. Akwai wani wai babban mutum ne, aka ce wallahi ko allura za a masa sai an rufe ƙofa, sai ya sha kuka sosai. Ya halatta mutum ya rinka bin karatun liman a sallah? A'a, bai halatta ba. Shiru ake so ya yi, ya saurari abin da liman yake faɗa. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina tambaya ne dangane da ziyarar kabarin iyaye da zuwa makabarta. Ya dace a shari'a wajen ziyarar da kuma a tsaya a bakin kabarin da kuma addu'o'i da mutum ya kamata ya yi? To wani lokacin da za ku yi tambaya ku rinka ɗan karanta abin da kuka rubuta. So yake ya ce ya halatta mutum ya je bakin kabari ya tsaya ya addu'a? Eh, zai iya zuwa bakin kabarin, ba wai a iya makabartar ba, ya je bakin kabarin ya kalli alƙibla ya addu'a. Wani irin addu'a ke? Allah ka gafarta masa, Allah ka rangwanta masa, Allah ka sa ɗan aljanna ne, Allah ka sa ya huta, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah idan mun zo wannan guri Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka sa mu zo a sa'a. Irin waɗannan kalmomi ko da Hausa ko da Larabci, duk abin da mutum ya ga zai yi to zai iya yi, babu laifi. Ana so za a shiga makabarta a cire takalmi in dai babu ƙaya ko zafin rana da zai iya cutar da mutum. Kuma a kalli alƙibla a yi addu'a, ba a roƙon kabari, kuma ba a zo a yi ta magana da shi. Yanzu baba, to a wani halin kake ciki? Yanzu hajiya, to yaya aka ji da haƙuri? Ha ba malam, wannan ba daidai ba ne, jahilci ne. Wani kuma ya je gindin kabarin wanda ya mutu ɗin, sai yana ta kiran sunansa, ya riƙe carbi kawai yana ta kiran sunansa, yana ja sai da ya mai kafa 100. Kai, Allah sawa'i. Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi malamai ma'abota ilimi idan ba ku sani ba. Kar mutum ya je abu da ka. Malam, da Allah ina so amsa mu wannan tambayar don ta sa ni cikin kokonto kullum. Me halaccin yin alwala a toilet, wato bayan gida, amma irin na zamani? Dan na ji wani malami ya ce ba a kiran sunan Allah a toilet, kuma ita alwala ai dole sai an kira sunan Allah an yi bismillah ko, kuma in aka gama za a yi addu'a, to kuma gashi a toilet ake yi. Tambaya ta biyu, menene halaccin yin tsarki bayan ba haya da tissue paper ko ganye? To ana tsallakawa cikin gonaki kenan. In a daji ne mutum ya samu kanshi kuma ya yi alwala ya yi sallah ko ya yi taimama in bai samu ruwa ba. To tambayar farko dai mun yi bayani, ana iya yin alwala a cikin banɗaki kamar yadda kuma ana iya wanka ai a cikin banɗaki. Ba ana wankan janaba a banɗaki ba? Wankan janaba idan ka yi ai automatically ka shigar da alwala a ciki. Ita wankan janaba cire babban kari ne, alwala ƙaramin kari ne. To in dai har mutum zai shiga banɗaki ya yi wankan janaba kuma ya zo ya yi sallah da wannan wankan janaba, min babu aula ya alwala a cikin banɗaki. Kuma irin banɗakunan da ma ake gudun su ba irin namu ba ne na yanzu gaskiya. Irin banɗakuna ne da na ƙasa, a nan ake fitsari, Ake bayan gida, za ga wari da tsutsotsi da waye da irin banɗakuna na kasuwa ɗin nan. Za ku yi tunawa ko banɗakunan masallatai, banɗakunan kasuwa wanda kowa tsugunawa yake. To kaga wannan ai da ƙazanta a ciki. Kuma abin da yasa ake gudun kai alwala a ciki, daga zuba ruwan alwalan zai iya fallatsowa ya taɓa jikinka, kuma ya taɓa ruwan fitsari. To irin wannan ba za ka yi alwala a ciki ba, ballantana ma ka ambaci sunan Allah a ciki. Amma banɗakunan zamani masu tayal, masu filasta, wurin fitsarin daban, wurin tsarkin daban, wurin tsuguno daban, ba a ganin fitsarin, ko in an gan shi ma da an sa ruwa ya bi tayal ya tafi. Wannan ba laifi dan mutum ya yi wanka ko ya yi alwala a cikinsa. Eh, ba zai kira sunan Allah ba, sai ya kira a zuciya. Dan dole za ka yi bismillah, sai ka faɗa a zuciya, ka yi, yayi kuma. Ina fata ana ganewa. Sannan idan mutum ya wankan janaba fa, ba sai ya sake alwala ba, kamar yadda muka sha mun bayani. Duk wanda yi wankan janaba ya watsa ruwa a jikinsa gaba ɗaya, to ai ya shigar da alwala. Wannan wankan janaban ya haɗiye alwala a ciki. Kai da ka cire babban kari, to ina magana ƙaramin kari kuma? To yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi, wai sai mutum ya yi wankan janaba kuma wai sai kaga ya je yana neman buta yana sake alwala. Ba buƙata. Wannan wankan da kai ka watsa ruwa a jikinka gaba ɗaya, alwala ta shiga ciki, sai kai sallah kawai. Sai dai in ka karya alwalarka bayan ka gama wankan ko kuma kana cikin wankan, to wannan za ka sake sabuwar alwala. Sai maganan yin tsarki da tishu ko ganye. Duk abin da mutum ya yi tsarki da shi, inda ya cire ƙazantar, to in ya yi sallah da wannan tsarkin, sallan ta yi. Sai dai in ya tabbatar wannan abin da ya tsarki da shi bai gama cire ƙazantar ba. Me dalili? Ai ana iya yin sallah da tsarkin dutse. Tsarkin dutsen nan, ana iya tsarkin bayan gida da dutse. Balma a cikin littattafai abin da suka yi bayani, tsarkin bayan gida ne ake gogewa da dutsen. Idan ka goge gurin ya gogu, ai kaga najasar ta tafi, zahirinta ya tafi ko? To shari'a tana kama mutum ne da zahirin ita najasar, to ya kawar da ita. Duk abin da yake muzil ne, ko tishu ko hankici ko takarda ko ganye, Annabi da ya hana a yi amfani da ƙashi, wannan haramun ne, zai iya cutarwa, sannan kuma abincin aljanu ne. Daka duk wani abin da yake muzil, me muzil? Mai kawarwa, in ka goge shi ka je kai sallah yayi. Kun fahimce ni? Sallar ta yi. Amma abin da malaman suka fiƙihu suka faɗa, tsarkin da ya fi kowane tsarki daraja shine tsarkin da aka yi amfani da ruwa. Amma da wani uzuri ya kama ka je, tunda ka kawar da najasar, sai ka je kai sallah a haka, to sallar ta yi, ba sai ka sake sallah ba. Amma in ka samu ruwa, to ka bi da ruwa, wannan shine yafi. To ya maganar taimama? Eh, in kai taimama kai sallar ka haka ta yi, babu komai. Taimama kan kona janaba ce ma a jikinka, baka samu ruwa ba, ka je kai taimama da janabar kai sallarka, wannan taimama ta ɗauke maka nauyin gaba ɗaya, babu komai a kanka. Allah ya ganar da mu, Allah ya taimake mu. Da haka da tishu da takarda da dukkan abubuwan da ake yi na cire ƙazanta ko na goge fitsari yayi, ba sai dutse ɗin ba. Dutsen ai shi ake da shi a wannan lokacin. Shi me yasa ake amfani da dutse? Yana tsotse ƙazantar. Idan da ruwan fitsari kasa zai tsotse ruwan. To shi ma tishu ai yana iya yi, min babu aula ma shi yafi dacewa. Allah ganar da mu, Allah kuma ya taimake mu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.